Allah dan Annabi kai haƙuri, yayi ka bashi haƙuri. Fi sabilillah a ce kai da mijinka ba za ku zauna ku yi magana ba, ni ma fa taimaka masa ne. Gani ne yana ta wahalan nan shi kaɗai. Shine nace bari ni ma in taimaka a yi abin nan gaba biyu ko shi ya kawo ni in kawo. Har sai a je a samu mafita. Ka ba shi haƙuri dan Allah, dan Annabi kai ya sake ni.
Kwantar da hankalinki. To ai dama shine amfanin zamantakewa. Idan abu miji yana yi, mata ma ta iya ƙoƙarinta, shine zaman tare ai.
A yaya.
Ina jin ka.
Duk lokacin da ni na kirawo ka, to ya kamata ka tsaya ni ka saurare ni, ba ita ta kira ka ba.
Ina jin ka. Ka yi haƙuri.
Idan na ɗauko magana kina katse min magana, wallahi tallahi zan sake fyaɗe bakinki.
Amma yanzu dai da aka yi magana ni na ce ba ka yi haƙuri.
Magana ce aka zo lokacin da yaran nan suka je ƙauye wajenka. Fa'iza ta samu matsala ciwon ciki. Ko aka je asibitin nan, to da aka je asibitin nan abubuwa suka faru, aka zo aka kawo min takarda.
Gaskiya ne.
Na je na yi gwaje-gwaje na, da na yi gwaje-gwaje na, na gaya mata cewa to ni kuma ga fa abin da na samu. Saboda haka ya baiwar Allah nan juyin duniya ta ƙi yarda, ita ma wai kamarta likitan mu ɗaya komai dai shi ke wai bata yarda ba sai ta je ta yi nata. Na ce mata to shikenan ta je ta yi. Amma fa idan ta je result ɗin da aka bata sakamakon ya kasance irin nawa ne, to fa zan ɗau mataki. To yau ranar ɗaukan mataki ce. Shine da yake tafi kowa azarbaɓi, ta ji a jikinta ta san me zan. Shine kaji take ƙoƙarin ta kashe magana.
To kana ji na?
Ina jin ka.
Abin da nake so da kai. Ko ma me ta yi? Ta yi ne domin ta baka gudunmawarta, ta nuna maka irin nata damuwar. Amma tun da kai ka ji zafin abin, to ni da yawunta ni ina roƙonka da ka yi haƙuri. Wannan maganar a batta. A yi haƙuri. In dai na isa da kai, ina neman mata alfarma ka yi haƙuri.
A shikenan. Ai Magana ta wuce. Magana ta wuce.
To alhamdulillah.
Magana ta wuce.
Dan Allah kar a sake ta da ita.
Wannan ta wuce wallahi. A sai shi Sadiq.
Alhamdulillah.
Abu na farko ina son in san samu ne nan da 'yan satuttuka duk yanda zai ya fito da wacce yake so domin in masa aure.
To alhamdulillah, wannan ai abu ne mai kyau.
Kuma na yaba da hankalinsa, na ga ko menene yau ko bani da rai wannan yaron da kake gani zai iya riƙe duk abin da nake gudanarwa. To saboda sha'ani na rayuwa ya kai matsayin da ya kamata in yaye shi. A yanzu a banki kuɗi.
Na ji kana ka yaye shi.
Eh, ma'ana in yaye shi ai haka idan mutum a kasuwa kana jarraba shi kaga cewar za ka iya ɗaukan kuɗi ka ba shi ma ya ja nashi jarin. Ai ya kamata a masa haka. To saboda haka ina da kuɗi naira miliyan 500. Wannan tsabar kuɗi ne a banki. Zan kasa su biyu. Na ma kasa su. Zai buɗe account zan tura masa naira miliyan 250 nashi ne. Sannan gidajen da nake da su zan raba su, duk wani abu da na mallaka a rayuwata zan kasa su biyu zan ba shi rabi.
Gaskiya Alhaji ba zai yiwu ba. Alhaji kana hauka ne? Ta ya za ka ƙwace dukiyarka duk gaba ɗaya ka raba ka bashi? Wallahi ba zai yiwu ba. Haba, sai ka ce wanda aka asirce ka kwashe, ina laifin ma ka ce za ka yi masa auren ka siya masa gida. Sai ka kwashe kuɗi gaba ɗaya ka bashi, gaskiya ba zai yiwu ba, ba zan yadda ba wallahi. Ban lamunta ba, ban yadda da wannan abun ba wallahi.
An ƙi abu umarninki. An ƙi abu umarninki. Kana jin fa abin take faɗa? Wannan fa wallahi tallahi ya yi in ba dan kana wajen nan ba na rantse da Allah da
Kai, saurara. Wani irin magana kake yi? Shi yasa na fara tambayar ka wai ka yaye shi. Ban gane yaro ƙarami irin wannan? Ka ɗauki irin wannan maƙudan dukiya ka ce wai ka bashi? Shikenan ka bashi je ya sharholiyar duniya kenan. To bari in gaya maka. Ni matuƙar ina raye ni ban yarda ka ɗauki wani dukiya ka ba wannan yaron ba. Akan me? Yadda ta faɗa shine daidai, ina laifi dan ka mai aure ka gina mai gida ka ɗan bashi motar hawa. Wannan ba wanda zai ce maka dan me.
Wato yaya yaya tun muna yara ban taɓa ka taɓa ja na ja ba wallahi tallahi wannan abun ko hajiya ce za ta dawo Allah sai na tabbatar da wannan abu.
Amma ina gaya maka ka bari yaron ya ƙara mallakan hankalin kanshi. To, ina gaya maka ni ba za a yi wannan abin da ni ba.
Sai ka ce wanda aka yi maka asiri ko aka wani shanye ka? Ka ɗauki kuɗi ka ba na kai. Zo ka ɗauki mota ka mai da ni, in ma ba za ka mai da ni ba, to akwai bus da yan kabu kabu a gari na hau kai.
Zauna, zauna, ba inda za ka. Ke kuma za mu gamu da ki. Wallahi sai na gwaggwabje.
Ai wallahi da ana ganin mutuncin hajiya aka ce wani ko hajiya ce ta faɗa ba za a abin nan ba. Kai kuma munafiki. Maye kawai. Ka tsallako kargo, ka tsallako sabara, ka zo ka ci kuɗi.
Haba Umma, yayin.
Da na gafara can. Yayan banza, yayan wofi. In ke sake magana inda ubanki ya ce zai gwaggwabje mu baki ke na karya kin gwaggwabje miki. Shashashar banza, shashashar wofi wacce bata san ciwon kanta ba. Dana da na kallo na annamimiya ke ma. Wato kun haɗa kai za ku yi munafurci ko? Yaya ne. Yayan uwarki ubanki ne? Tsohon makiri. Ina wani a ban yadda ba, ƙarya yake da shi aka harhaɗa. To wallahi ta Allah ba ta.
Ka tsaya mana.
Yo, me za ka gaya mu? Me za ka gaya mu?
Amma tun ce ka tsaya, me yasa kai ba ka da fahimta da wani lokaci?
Kamar yaya ba ni da fahimta? Ai ni baka kyauta mu. Haba.
Da Allah, kana ji na? Ni fa a rayuwata na daɗe ban ga yaro mai amana da riƙon gaskiya irin Sadiq ba. Kuma duk abin da nawa wannan yaron, ina gaya maka, ni a wajena ba faɗuwa ne ba. Domin kai sanin kanka ne, tun kan in ɗauko yaron nan ba irin wahalar da ban sha ba har Allah ya kawo min wannan rufin asirin. Amma daga ranar da na ɗauko shi, arziki na ya ƙara bunƙasa, kuma sannan ni na samu nutsuwa domin yaron kusan mafiya yawan wata wahala da nake ya ɗauke min ita. To don menene dan na ce zan yi wannan abu har za ka tsaya kana tada jijiyar wuya? Ba wani abu da zai faru ni da ni. Bari in gaya maka, Allah ne ya taimake ni. Katsam a kunne na na ji matata da ƙawarta suna maganar kaza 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 mara daɗi magana. To tun kafin rai ya halinsa a kaina, yaron nan dai kaga dai ba gado na ne da shi ba. A zo ana ta cece ku ce an rasa yadda za a yi. To ƙara ni da raina da lafiyata in yi wa yaron nan abin da ya dace. Domin da ɗan da na tsuguna na haifa a cikina da waɗanda ka haifa, ni ban ga wani bambanci ba.
Haka ne. Abin da ka faɗa gaskiya ne. To amma banda abinka, me zai sa ka rinka kawo ma kanka mutuwa? Duk da mun san cewa yana cikin ƙaddarar musulmi, kuma duk mai rai mamaci ne sai ya mutu. Ai irin wannan abin ya kamata a ce ka gaya min ne kafin kai.
To wannan shine dalilin da yasa ka ji na ce na yanke wannan hukunci akan dukiya.
Allah ya samu dace.
Kuma ba yanzu ne ma fa na so in yi masa ba, wannan abin da ya faru wallahi shi ya jawo. To ƙara in yi tun kafin wani abu ya zo ya kasance.
Allah ya rufa asiri. To amma in haka ne, me zai sa shi Sadiqin ba zai auri ita Fa'izan ba?
Haka ne. To amma ni ina ganin bai kamata mu yi musu haka ba. Abin da ya kamata, kowanne daga cikinsu mu ƙyale shi ya zaɓi abin da yake so. Idan Allah ya taimake mu ɗaya daga cikin furta ɗaya yake so, to sai a yi. Amma mu zo mu haɗa su, ƙarshenta su biye mana kuma a cikin zuciyarsu akwai wata nafaƙa ko wani abu wanda babu na daɗi, to kaga mu za mu zo mu haifar da kanmu matsala.
Da wannan kuma, domin shi ɗan yau ka haife shi ne baka haifi halinsa ba. To Allah ya sa abin da kai ya zama shine mafi alheri. Amma irin wannan nan gaba, ka rinka shawarta na kafin kai. Ba sai da na zo sannan kake gaya min kaza kaza kaza. Shi sa ni gaba ɗaya na ji ban ji daɗin
Ni dai yanzu dai babban burina kar ka koma ranka a ɓace kawai shi.
Ah, ya wuce ai.
Yawwa.
Ya wuce shi kenan.
To a gaida mutan gida.
Eh, insha Allah.
Ba komai insha Allah.
Eh, to ni zan yi ƙoƙarin koma inda wani abun kuma na taɓa ka a waya ko kuma kai ka zo.
To shikenan.
To, ni zan koma.
Allah ya rufa Eh, bari mu masa magana sai zo ya kai.
Eh, to ba damuwa.
Ah, wato wani lokacin kina ban farin ciki sai in ji kamar in wannan, kamar in shi Allah wallahi saboda tsabakin nan naki. Wallahi kina burge ni sosai ba. Wai in tambaye ki, baki tambaye ni labarin duniya ba, tunda baki tambaye ni ba zan baki. Wani labari nake so in baki. Kin san wannan yaron dan dumurmur? Wai kamar wannan yaron dan dumurmur. Wai ni zai kalla, ni zai kalla wai ya ce wai akan ki, wai akan ki zai iya kashe ni.
Daga jin labarin fa ni ne saurayinki, gaba ɗaya dai kiɗi ne. Ta inda ya shiga ba ta nan ya fita ba, wai zai iya ɗaukar wuka ya taka min.
Ya taka maka kuma?
Zai iya taka min wuka, wai zai iya kashe mutum ma. Kuma babban ma haushi, kin ga zai iya kashe mutum, kin ga shi kansa dattijon idan bai bayar ba, ai kin ga zai iya sheke shi. Alamu ba ƙaunar ki yake ba. Alamu ba san ki yake ba. To ni ba zan taɓa yadda ba. Duk duniya in faɗa, na faɗa a gabansa, an ƙara faɗa. Duk duniya kowa ya san ni auta mijin Zainab. Dan haka duk duniya ba wanda ya isa ya raba ni da ke. Ina son ki, da gaske nake son ki, Allah. Allah.
Haka ni ma ya ja min faɗa, ya dinga min faɗa, ya dinga min faɗa, yanzu kusan zai duke ni, kuma bayan nan baba ya ce duk da haka
Ya me? Dan dumurmur ɗin? Ya tare ki a hanya? Dan dumurmur ɗin ne ya tare ki a hanya? Tab! Tashin balaga tsuntsaye. To bari ki jin gaya miki. Wallahi ina iya kaucewa ni ma in zama ɗan daban ƙarfi da yaji. Allah in ban iya kashe mutum ni ma akan ki ba, Allah ya tsina.
Kisa kuma?
Na ga kin san me nake so in gaya miki? Babu ruwanki. In dai akan ki ne, ba kya nan ma na naki ƙasa. In dai akan ki ne, wallahi zan iya kisa.
A'a to ba ta kai da haka ba, wayyo.
To baba, na idar da sallah. Ina so.
To dama jira nake ka idar da sallah. Tunda ka idar da sallah, alhamdulillah. Magana na farko da nake son yi da kai. Ina maganar Fa'iza?
Abba, wannan dai maganar gaskiya babu ita, saboda akwai wata kwastoma ta da muka daidaita da ita, kuma ina fatan dai akan ta za a magana insha Allah.
To, Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri.
Amin.
Sai magana na biyu da nake so in ƙara jan kunninka, kuma daga kan shi bana so a maimaita. Kwanaki ka zo nan, ka zo a ƙananan kaya, na yi maka magana, amma baka daina ba. Yanzu yau da na je gidan, za ka dawo da ni, kaya ne na mutunci a jikinka, amma za ka kawo ni yanzu ka je ka kwaɓe ka sawo wayannan ƙananan kaya. Abin ya mun ciwo, ba na so dai kawai in maka magana ne a gabansu saboda kar in tsinka ka. Amma ina so wannan ya zama maka na farko na ƙarshe kan ƙara ganin ka da irin wannan kaya.
Ai haƙuri Abba, insha Allah za a kiyaye.
Da kyau. Kuma ka dai ga yadda muka yi a gabanka, ga matan kawunka a zaune, ga ni ga ka, ka dai ji duk abin da aka yi. To ka kiyaye.
Insha Allah za In Allah ya sa yarda.
Ka riƙe amana. Ka tsaya ka riƙe amana. Kar ka ga wai dan ɗan uwana ne jinin mu ɗaya da shi, ka ce za ka saki zuciyarka kai abin da ka ga dama. Ba zan lamunci wannan ba. Ka ji abin da na gaya maka.
Insha Allah za a Insha Allah.
Ka kiyaye. Allah ya kiyaye.
Abba, gashi har zan tafi kuma ban ga antin na ta dawo ba.
To wallahi ka ga dai ni ma ban yi tunanin ma har zan dawo a ce bata dawo ba. Amma in Allah ya ta dawo dai zan gaya mata.
Ina dai ta saɓani, sai dai a ce kawai na gaishe ta.
To za ta ji insha Allah wani. Dan Allah ka tafi a hankali, banda gudun ganganci.
Insha Allah.
A tafi a hankali. Allah ya kiyaye.
Aikin banza, aikin wofi. Kowace irin shara sai a zo a dinga tara min ita a ƙofar gida. Wannan wata irin rayuwa ce? Zainab, kina ina? Wani irin sannu? Ni za ki ga wani sannu? Sannun me? Shikenan kowane tarkace sai a ɗauko a kawo min shi ƙofar gidana. Haka ake rayuwa? Yau abin ya huce ma auta, an kawo har wani ɗan dumurmur kike kawo min ƙofar gida. Wani irin ɗan dumurmur? Ke ko kunya ba kya ji?
Baba, wallahi na ce ba ni na ce ya zo ba, kuma na ce ba na da tsayuwa ba.
Kai ban baki. Ta ki gaya min cewa ba ke kika ce izo ba, in baki ce izo ba zai zo ne? Wannan wace irin rayuwa ce? To bari in gaya miki. Daga yau sai yau. Shi kansa autan ma zan same shi turo min iyayensa domin a yi magana daga yau ta wuce. Wannan irin rayuwa ce? Kawai ki dinga tara min mutane, ko wace shara ki ɗauko ki kawo min ƙofar gida. To kan na ƙara ganin ki da ɗan dumur. Kin ji ko? Ba za ki mai da ni tsohon banza a garin nan ba. Kowa yana ganin mutunci na a garin nan. So kike ki zubar min da mutunci? Kin ji dai ko? Kin ji da kunnen ki na gaya miki ko? To bari in gaya miki. Shi kansa autan ma ba ƙaunarsa nake ba.
Dole ce za ta sa in rurrufa in zo a samu a yi abin nan a wuce. Fice gaban guri! Sakarcin banza, sakarcin wofi. To, auta, ka san dalilin da yasa na ce a nemo min kai? Sakamakon na tsaya na yi nazari na duba, na ga kun fahimci juna tsakanin kai da yarinyar nan. Shi yasa na ce a nemo min kai. Ka gane?
Na fuskanta.
Yawwa, don haka ba zai yiwu ni in zuba muku ido in bar ku ku ta yin abin ku kara zuba ba. Shi yasa na ce dole sai manya sun zo sun shiga cikin lamarin nan. Gwara a san abin da ake ciki a yi a wuce wurin.
Baba, na gode. Allah kuma ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara girma, Allah ya ƙara girma don alfarma annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baba, wannan gidan ko ba Zainab, ina da yaƙinin cewar akwai amana da zumuntaka tsakaninmu da ku.
Gaskiya ne.
Ba gida ne wanda za a kawo wasa a cikinsa ba. Kuma insha Allah zan cika umarnin da ka bani wajen gabatar da hakan. Kuma na gode, na gode, na gode. Allah ya saka da alkhairi.
Ba komai. Allah ya muku albarka.
Amin baba.
Eh, Allah ya haɗa kawunan ku. Dama mu burinmu in dai har Allah ya ƙulla wannan al'amari to a zauna lafiya.
Insha Allah.
Ba burinmu a dinga samun fitintunu ba.
Insha Allah.
Yawwa, mu abin da muke so kenan.
Allah ya saka da
Allah ya shiga lamarin.
Na gajiya. Zan so dai mu dan gaisa ko ya yake.
To yayi.
Da abun ba irga bace. Na zo ni ma albishir ne.
To shi
A na zo in sanan ma mahaifin Zainab dai. Ya bani Zainab. Zan zama angon Zainab insha Allah nan gaba kaɗan.
Wannan wata kuma tatsuniyar da ka zo min da ita kenan, wani labarin kanzon kurege. Ya aka yi? La dan dumurmur lafiya kwalan walla dan dumurmur. Ya ba ku gaisa da mutum.
To wa zai rasa ɗan bana da'u? Makina baya san ci gaban rayuwata.
Da Allah ka yawa, to ina sauraron ka, kana an baka Zainab.
An bani Zainab, ya ina karanta ma da Hausa fa nake maka. An bani Zainab shine abin da nake so in ƙara jaddada ma.
To waye baka Zainab? An baka gora dai. An baka gora ba Zainab ba.
Gafara dan bakin ciki.
Ai kai sha girgir bau ne.
To kai ne sha girgirbau. Wallahi kai ne sha girgirbau.
Zan buga ma dan bida fa.
Kai dalla wa yake tsoron sa?
Zan sa ma fenti fa.
Wa yake tsoron sa?
Kaga.
Kuma an ban Zainab an kai an baban da eh.
Kaga an An baka Zainab.
To na da Albasu baban nata ma sai in kashe shi.
Gafara.
Zan kashe baban nata.
Ga hukuma ta kashe ka.
Kaga.
Soko dala dala dala.
Ba haka ne.
Ni za ka wa jari wuta.
Kaji kaji. Ba haka nake nufi ba.
Musa ya fi ni Fir'auna a zuciya.
Tsaya ka ji, ba Zainab aka bashi ba, gora aka bashi. Ka fahimta?
Naman naka shi ke ba da kai.
Ba kai.
Gafiya ta shiga rami ta mace nata a waje.
Ba haka nake nufi ba. A'a, ba haka nake nufi ba. Tsaya ka ji. Tsaya ka ji, ba haka gora aka bashi. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, ba haka nake nufi ba.
Allah ya sa.
A'a, tsaya ka ɗan dumurmur.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ko mutanen gidan ba?
Amin wa alaikum salam. Umma!
Bismillahirrahmanirrahim.
Nana gafara can. Wani matan zaki zauna kina gaisarwa? Lala kuma cikin gidan. A makawiya ce. Dama jiran zuwan ki nake yi. Jiran zuwan ki nake yi. Kun mallake min miji. Kun mallake min ya. Yawon gidan bori ku ne. Abu boka abu malam.
Hajiya.
Kun shanye min miji. Sannan kun shanye min ya. Sannan wai kina tunanin zaki shanye ni? Wallahi na fi ƙarfin ki, na fi ƙarfin wani kuma bari in gaya muku. Ke bari in gaya miki. Alhajin ma wallahi a tafin hannuna yake.
Hajiya.
A makawiya ce. Na ce makawiya ce.
Allah ya baki haƙuri.
Da haƙuri ta mutu, sadaka nawa kika bata? Fice ki bar min gida. Ki fice ki bar min gida tunda dai ba gidan tsoho ba ne.
Ke ɗauki ɗauki, me sai da wannan kayan kaban? Ɗauki ki fita min da shi daga gida. Fita min da shi daga gida.
Hajiya, a yi haƙuri.
Yan jejin gara ganda. Da Allah ɗauki ki fita min daga gida. Ɗanki ya tsallako kargo, ya tsallako sabara, ke kin tsallako kargo, kin tsallako sabara, kin zo zaki mallake mu. Na sani ma ko wannan abun a nan kulle kullen masifar suke? Ki daina ki ke kai ki ƙara kira na.
Hajiya, Allah ya
Kai ki ƙara kira na. In ban sa kariya yaga yaga da ke ba.
A'a.
Da Allah gafara ni, fita ki bar min gida.
Allah ya baki haƙuri.
Da ta mutu sadaka nawa kika bayar?
Ajiye wannan kaba.
Za ki fice ko sai na mangare ki? Me zan yi da wani kayan kaba? Aikin banza, aikin wofi. A zo sum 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 ana sun koyar da kai, a shigo maka cikin gida saboda a ci mutuncinka. Wallahi ta Allah ba ta kuma na fi ƙarfin ki, ke wani wani ki ma na fi ƙarfin ki, na fi ƙarfin ki.
Sadiq, gaskiya na gaji fa da yawan tambayar ka. Wai kai yaushe za ka gaya min ranar da za ka ce ga wata wacce ita ka zaɓa kana son ka yi aure? Me kake jira? Me wanda Allah bai rufa maka na asiri ba? Zama da wace ne ba za ka iya ba ko me? To gaskiya ba na jin daɗin wannan abubuwan naka. Ka fito da wacce kake so ka gaya min. A shiga a fita a ga yadda za a yi harkar nan.
Dama Abba, akwai wata kwastoma ta da muka yi magana da ita, ta fahimce ni kuma ni ma dai na fahimci ta, amma kasancewa ta ɗan manyanta ne sai na ji kunya na dai rasa yadda za a yi na gabatar maka da ita.
Ban gane ta manyanta ba.
Eh,
Ta daɗe ba ta yi aure ba ne, ta daɗe a ƙasa ko kuwa ya?
Ina nufin tana da ɗan shekaru ne, sai za ma ta iya haifa ta ne.
Ita wacce kake so ɗin? Kuma kai ka ji kana son nata?
Mun daidaita ne da ita.
Da Allah kai ina zuwa, takan ɗan kawo maka ‘yan abubuwa ka sha ka? To, to shi kenan. Tunda kai za ka zama da kayanka, kai dai ka tayi maka ko?
Eh, Abba, ta yi.
To sai ka gaya mata wa ya kamata a nema a je a yi magana.
Eh, dama ta gaya mun ko da dai an tashi wata maganar akwai kawunta da ke nan ƙasar tudu. Sun za a je a yi magana.
To sai ka samu lokaci sai ka ba ni lambar wayar shi. Sai in kira shi, ina kira shi sai mu je mu gaya mata.
To ba damuwa ba, zan kawo maka insha Allah.
Ka ce ta yi maka ko? Shi kenan, je ka kawai. Allah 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 ya tabbatar da alheri.
Ɗa ne zai auri uwar da babansa shi ɗiyarta yake son aura.
Ga manyan baki mun yi. Kai, sannan ku da zuwa. Sadiq manyan gari. A'a, haba Zainab. Ka shimfiɗa tabarmar nan haka? Sannan ku da zuwa.
Yawwa Zainab.
Sannan ku da zuwa.
Yawa sannu.
Ya hanya?
Wallahi alhamdulillah.
An zo lafiya?
Lafiya lau
Kai, Sadiq kun yi ƙoƙari.
Lafiya lau Zainab.
Zainab ya gida? Alhamdulillah.
To sannan ku da zuwa fa.
Yawa baba.
Kai, sannan ku da zuwa.
To.
Yawa baba.
Kun sha ƙura a hanyar nan tamu. Kun san hanyar tamu akwai matsala.
Zainab, ina mama ne?
Wallahi ta tafi gidan gaisuwa ne, bari in je.
A ce ke dai ga alƙawarin ki na cika miki.
Yaya ka ce dogon rigar ce, na gode.
Kenan dai. Mama ba ni waya in kira riga ta yau dai ga ta nan.
Dogon riga kullum dogon riga.
Ka ganta ne. Kullun zancen ka take yi.
To ya za a yi?
Kullun zancen ka take yi.
Ɗan uwa ai rabin jiki baba.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Bari za mu je mu dawo, kafin nan na san Umma ta dawo insha Allah.
Insha Allah za ta dawo.
To shikenan.
Ah, na ce ya su Alhajin?
Wallahi duk suna nan lafiya.
Suna nan kalau dai.
Sun ce ma duk a gaishe ku.
To alhamdulillah.
To shikenan baba, sai mun dawo ɗin.
To Allah ya saka da alheri. Shikenan sai kun dawo.
Zainab, sai mun dawo.
To.
Kuma ka ga umman ba ta dawo ba.
To har yanzu? Ikon to abokina ta je ta dawo.
To yanzu ya za mu jira ta kenan?
A'a. Kai kawai mu tafi tunda dai nan da kwana 2 ma za mu dawo.
Eh to shikenan ba da.
To shikenan Zainab, ga wannan ki bata. Sai ki gaishe ta. To.
To na gode.
Shikenan.
In ya so bayan kwana 2 sai mu dawo.
Ki gaishe ta ko?
Ki gaishe ta sosai.
Okay to.
Yawwa, to taho taho taho. Yawwa. To don Allah in kin je dai, don Allah kake daɗe.
Insha Allah.
Eh, kuma ki gaishe su da Allah, ki ce ina gaishe su.
To za su ji.
Eh, Allah ya bata lafiya. Allah ya bata lafiya. A dawo da wuri don Allah.
To in ban da abin ka zan baka da yunwa ne, ai ban ɗaura girki ba.
Gaskiya ne. To da Allah ki dawo da wuri. Ni ma zan je nan majalisa kafin ki dawo.
To sai ka dawo.
To.
A da lafiya.
Allah ya sa. To, ga a'a. Salamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe? Amma dai ba karaya ko? To alhamdulillah. A yanzu kai kana gida kenan. To shikenan, ka dai jira ni. Yawwa, to bari in zo gidan sai mu tafi tare.
Assalamu alaikum.
Yawwa. Wa alaikum salam.
Abba.
A'a.
Na wuni.
Dan Abba.
Abba, ina wuni.
Yanzu wai ni ka san mamakin da kake bani?
Abba.
Kai baka tashi tahowa sai da yamma. Maimakon ka samu lokaci ka taho da safe ka zo mu a yi hira. Amma sai yamma.
Wallahi Abba, ina son yin hakan. So yanzu yanayin kasuwancin namu ne wallahi ya ɗan hargitsi. Kwastomomi ne suke karuwa ba sa barin mu samu damar zuwa wurare wallahi. Yanzu ma kawai katsewa ne na taho wallahi.
To shikenan. To shikenan, kuma gashi yau ma dai kayi rashin sa'a. Dan kaga yanzu muka fito tare da ita, ni ina shirin zuwa majalisa, yanzu aka kira ni wani abokinmu ne ya accident. Nake so in je mu duba shi.
To Allah ya ba ta lafiya.
Amin amin.
Allah ya ba da lafiya.
Amin amin.
Allah ya ba da lafiya.
Eh.
Na gode.
To yanzu dai ni zan abin nan. In na samu lokaci na dai kira ka dai a waya.
To shikenan, ba damuwa.
Eh, in Allah yarda.
A gaishe ta.
To a gaida abban naka.
Na gode, Abba.
Eh, ka gaishe shi. Madalla. Yaran kirki.
Ai, ƙarshen akwai haƙi. Wallahi Allah. Wai sai ya magana gonarka ne, ka gama noman ne?
Ai ni bana ina gaya muku, in ma za ku shirya ku shirya.
Ni ka sa mana kuma kallon
Shi wanda ta tambaye ku tukunna. Dan Allah ana yin raken gwangwani kuwa? Raken gwangwani ai sai abba ku je saddi nake yi kawai gaskiya na tambaya.
Ni dai na ga kamar amsar da ta
Kai buni ya buni ya gara kare. Kuma ba za a samu ba.
Salamu alaikum.
Amma Allah Sadiku.
Kai mutanen nan.
Gida.
Ah, isu.
Daga yan binni ba.
Baka ji wallahi.
Ni ne baka wallahi.
Ikon Allah.
Ya garin?
Lafiya lau wallahi.
Na hanya.
Barka da zuwa.
Kai. Gaskiya mutanen nan ba ku da dama.
Ni ku yaushe a gari?
Wallahi ɗazu ɗazun nan. Dan ban ma jimar sauka ba. Shar da ku abun ku.
Mu ne ma sai kai da ka je binni ka dawo ba mu ce maka kai shar ba, sai mu da ka zo ka tarar da mu a nan. Ka ji wani rashin mutunci ba.
Kai dai dama baka rabu da iskanci
Ba wani iskanci, ai gaskiya ce in ta zo kawai ka faɗi.
Wallahi su baka rabu da iskanci.
Ruwa gan ba bakin bishiya ma shi rake. Mu za ka kaula Ai da ka mana tsaraba.
To ni na da kyan.
In bai zage mu ba ai baya jin daɗi.
Ba wani zagi. Kai ni fa bari ku ji. Wallahi gani nake har yanzu ni da ku duk ɗaya ne.
Haka?
Haka.
Ƙwarai ku to me?
Asali.
Tare fa aka taso.
Wannan kayan na
Kana tuka mota muna tuka keke kace muna tuka jaki kace
Ya bari Allah.
Ga masa dai.
Ai ga mota ce in baka mukullin?
Wa zai karɓi Eh, sai idan na ɗauka na je na make wani.
In baka mukullin? Eh.
Tsallake zai yi binni ya tafi ba. Binni zai tsallake.
Wallahi
Ka gani ya je ya mun.
Kun ga bari in saurin ji dama gidan Abba na zo na ga ya dace in zo mu gaishe in gaishe ku. Bari in gangara in yaso in zan wuce. Duk wanda muka haɗu shi ne sai mu gaisa.
Ba matsala. In ka je da Allah.
Alhajin guri, alhajin guri.
A gaishe da inda da Allah. Sai mun zo.
Alhajin guri.
Sadiku muna godiya. Abin da yake burge ni.
Zaman sa abin ne bai sa ya canza hali ya zama irin yan iskan mutane.
Wallahi shine kawai din da yake burge mu wallahi.
Ni kuma daɗi na da shi baya gudun yan garin nan. In dai ya zo faran faran yake.
Inda wani ne ya je birnin nan ya dawo, an ka bi shi ma guduwa zai.
A guduwa ma Ai baya gudun mu.
Wallahi Allah. Shi ne kawai. Baya burge ni.
Baya kyaman mu.
Dama kai ne?
Hajjaju na. Ni ne Hajjaju na.
Ah, ina motar taka?
Ai da zan tone na ga yara suna wankin mashin, na ce musu ya kamata ni ma a haɗa da tawa.
Ka zo lafiya?
Alhamdulillah.
Ya manya?
A lafiya, alhamdulillah. Lafiya lau wallahi.
Ya hanya?
Kai, an sha hanya kuwa. Wai, zuru. Ai ni Hajjaju sai na ga ma wallahi kin fi kyau fiye da yadda nake ganin ki a birni. Dan Allah mai sirri.
Addu'a ku ce masoya.
A? Kai Hajjaju, karfa ki zuga da yawa.
Allah kuwa.
To shikenan Hajiya, na gode sosai.
To wai ya ake ciki?
Da zan taho mun yi magana da Abba na. Yace in same ki in gaya miki cewar ya kamata a bi al'amarin nan domin ana son a yi abin nan da wuri, ina ya kamata su je domin su yi magana. Na ce to duk dai abin da ake ciki in na zo muke magana da ke, in na koma sai in same shi sai in gaya masa.
Kamar yadda na gaya maka, akwai kawuna a birni. Ko mai kuka gani ma game da ni, za ku samu a wajensa.
Ok. To ayin haka ne komai ya zo cikin sauƙi. To yanzu abin da ya kamata a yi, idan na koma gida ki turo min lambarsa ta waya. In ya so sai in na ba abban sai su je su same shi su gama komai kenan ko?
To shi kenan.
Sannan abu na ƙarshe, ina so duk abin da kika san da saura a gare ki ki sanar da ni.
Ai haka?
Aikin fi ƙarfin hakan, ai yi wa kai ne.
To shi kenan, ai gani ne kamar ka ɗora maka wahala.
Babu komai, babu komai. Idan kuma kika ƙi, kin yi wa kanki, dan ni ba ruwana. Hajiya, bari in koma saboda ba na son tafiyar dare ne, kuma na ga mama tana shirin yi.
Tun yanzu?
To ya zan yi, Hajiya?
To na gode. Ka gaida gida.
Gida ya bi.
Allah kiyaye hanya.
Madalla. A gaida yara.
To, ka gaida gida.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Haba mace ta ringa yin bacci kamar kasa.
Malam, san da zuwa.
Yawwa.
Ba ma baccin nake ba, na dai ɗan kishin kiɗa ne dai haka. San da zuwa.
Yawwa.
An dawo?
Allah ya dawo da mu.
Masha Allah, bari an ɗauko tabarma ko?
To da ko da. Ai ba haka take ba, haka take.
Wai da na ga wannan abu.
A'a, wannan abun haka yake damun. Ba ke ce garin baiwa yaran nan aro su je su guga kika bar suka kona tabarmar ba.
To. San da zuwa. Malam, sane da zuwa.
Yawwa.
Ka shigo kenan.
Na shigo.
Masha Allah. Ya kuka yi da baƙin nan?
Abin da muka yi da baƙin nan shine mun tattauna dai akan maganar sha'anin auren yaron nan da shi da Jummai. Da kuma duk mun gama magana ma an yi ƙurunƙus ɗan kan ɓurya. An gama magana. Na ba su ita.
Kai, wani dai da doguwar ƙuruciya yake. Jummai ba ta jin magana, yanzu mai ta gani a jikin yaron nan saboda Allah da Annabi.
Abin da nake so da ke, ki yi addu'a idan wannan abu tsakaninsu akwai alheri Allah ya tabbatar. In kuma babu alheri Allah ya canji mafi alheri.
To amin malam.
Kin fuskanta? Kar ki zo ki ringa zaƙewa. Kin san sha'anin mace. Idan tana son mutum, ko da mahaifanta ne a wannan zamanin, za ta iya ɓata da su idan suka nuna cewa ba sa son ya zamanto cewar ta auri wanda take so ɗin nan.
Amma dai malam, ai ya kamata a ce ƙwarya ta bi ƙwarya. Yanzu yawa zai ganka ya ganni ya ce ba mai macin ba. Amma ki auri ɗan cikin ki saboda Allah da Annabi. Wannan doguwar ƙuruciya, budurwar zuciya har ina. Ka san lokacin na tambaye ka za ni ƙauyen nan can fa na je fa ba irin shawarar da ban ba baiwar Allah nan ba. To amma Allah ya sa alkhairi.
Kawai abin da zaki da addu'a zaki ringa kawai da bakinki, saboda ni abin da nake so nake baki shawara, ki ringa sassauta yi mata magana akan wannan yaron, saboda sai ku zo ku yi gabar da zai zamanto cewar har yau mata nadi. Kin gane? Ki shiru da bakinki, in ta ce miki kaza kaza ki ce to Allah ya tabbatar da alheri. Ki nuna kawai ma ke ma kin fita son abun ya fi alheri.
Gaskiya kam.
Dan ya zamanto cewa in ba haka kika ba, wallahi wallahi ina mai miki bayani, sai ki ga kun kulla gabar da zai zamanto cewar har mutuwa.
Allah ya zaɓi abin da ya fi alkhairi.
Amin amin.
Allah ya zaɓi abin da ya fi alkhairi.
Amin, amin. Kawai ki ce Allah ya tabbatar da alheri. Ni ma nan kaina ƙyale ta na yi akan ra'ayin abin da take so.
Addu'a ko makamin mumini ce. Addu'a makamin mumini ce.
To shine fa abin yi.
Amma fa dai ina kalle mata wani abu. Allah, ina kalle mata wani abu. Gote gote da ke dan Allah ki aure ɗan cikin ki. Yaushe? Allah ya tabbatar da alkhairi.
Shine kawai. Amin.
Addu'a ai makamin mumini ce malam.
Haka yake. Haka yake.
Addu'a makamin mumini ce. To Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi.
Haka yake. Yawwa, amin amin.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Mun same ku kan.
Ni dai abin da nake so da ku, an yi auren a zauna lafiya.
Insha Allah za a zauna.
Insha Allah.
Mun gode sosai.
Yawwa. Bari to in kawo muku ruwa.